Awwalan, abin da za mu fara magana a kansa shine menene albada? Ta yadda za mu fara da abin da ya shafi me ake nufi da bada a lugha. Ta yadda za mu ga irin littattafan lugha irin su Misbahul Munir da kuma irin su Al-Mufradat, za mu ga sun bayyana me ake nufi da albada. Albada, abin da suka bayyana shine a dunkule a taƙaice shine daga bayyana ne. Ma'ana in an ce bada shine ya bayyana. Yabdu yana bayyana, albada bayyana shi a ƙashin kansa kenan. Don haka sai ya zama na cewa sun bayyana cewa abin da za a fahimta daga maganganunsu shine albada a matsayinsa na madda lugawiyya yana da faɗin da ya fi wancan ma'anan da aka dunkule ake magana a kansa a babin aƙida. Bi ma'ana albada a matsayinsa na madda mufrada, wannan mufradan ta lugha tana da faɗi, ma'ananta ya fi abun da ake magana a kansa faɗi. Kenan za mu iya cewa tunda menene ake magana a kansa, in ka samu musamman makarantar Ahlus Sunna ka tambaye su menene albada a wurin yan Shi'a, za su ce maka in aka ce albada ana nufin wani ra'ayi ya zamana cewa ya bayyana wa mutum. Misali, in mun ɗora misalin akan mutum, wani ra'ayi ya zamana cewa ya bayyana ga mutum saɓanin ra'ayin da yake da shi a baya, sai ya gano cewa wannan ra'ayinsa na bayan kuskure ne, ba daidai ba ne, sai ya zamana cewa ya koma kan sabon ra'ayin da ya bayyana masa. Ta yiwu ma ya zamana cewa nadama ya biyo baya akan wannan ra'ayinsa na baya ɗin, da ya sani da bai zamana cewa ya ginu akan wancan ra'ayin na baya ba, sai ya zama ya dawo zuwa ga ra'ayin na biyu. Wannan shine abin da ake magana a kansa, muhallin saɓani akan al'amarin bada. To abin da ake magana a kansa a nan shine wannan ma'anan ba shine ma'anan albada ba. Na'am, ana iya cewa misdaki ne cikin masadiq ɗin ma'anan albada, tunda za mu ga cewa shi albada shine bayyana, sawa'un abun da ya bayyana ɗin akwai shi amma ya ɓuya, sai ya zama ne cewa ya bayyana, wannan na farko kenan, ko kuma ya zama na cewa la, abun da ya bayyana babu shi sannan sai ya samu ya bayyana, wadda abubuwa ne guda biyu da suke da bambanci. Sannan kuma yana iya zama shi albada kenan shi abun da kansa ya bayyana kansa yana iya ɗauka, ko kuma la, wani ne ya bayyana shi, duk yana iya ɗauka. Don haka kenan albada, in an ce albada, in muka kalle shi a matsayinsa na mufrada da za mu kalle shi a matsayin mufrada da ake amfani da shi a yaren Larabci, za mu ga albada kalma ce da take da faɗi, ba ta keɓanci canzawar ra'ayi kaɗai ba. Don haka canzawar ra'ayi albada ne, sannan canzawan wani abu daban shi ma albada ne, sannan bayyanan ta yiwu shi da kansa ya bayyana bayan ya ɓuya, ta yiwu kuma la, ya bayyana ne bayan samuwansa alhali da babu shi, da sauran ma'anonin da duk yana iya zama masadiq na albada. Don haka kenan in muna so mu taƙaice magana sai mu ce albada a lugha ba shine canzawa bayyanar ra'ayi saɓanin ra'ayin baya wanda zai kai zuwa ga canzawar ra'ayin da nadama akan ra'ayin baya ba. Wannan ba shine kadai albada ba, ba shine ɗaya, ba shine gaba ɗayan albada ba, bal albada yana da faɗi, ma'anansa ya ƙunshi wannan, sannan ya ƙunshi wasu daga cikin abubuwan da muka bayyana. Da haka kenan za mu iya cewa albada yana da faɗi a lugar Larabci. Amma sai mu dawo kuma istilahan, in an ce albada me ake nufi? To a nan ne sai mu ce istilahan in aka ce albada, bada yana da ma'anoni guda biyu. Albada yana da ma'ana na farko wadda a istilahi kenan mun kammala da ma'anan albada a lugha, wadda shine kawai bayyana. Duk abin da ya zama na cewa ya bayyana ana iya jingina masa kalman albada, ana iya amfani da albada wurin bayyana shi, wurin tabbatar da shi, tabbatar da bayyanansa kenan. Wannan shine abin da ya shafi albada a lugha. Amma albada a istilahi fa yana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko wacce ita ce muke ganin cewa muka tafi akan cewa mustahili ce, ma'ana ba za ta taɓa yiwa a jingina wa Allah madaukakin sarki wannan ma'anan ba, wanda shine mene? Shine bayyanar ra'ayi, kamar yadda muka ishara zuwa gare shi a baya, bayyanar ra'ayi sabo saɓanin ra'ayin da mutum yake a kansa a baya, ta yadda zai zama na cewa da bai san wannan ra'ayin ba sai yanzu ya bayyana masa. Wannan kenan. Sannan kuma yana iya zama ya yi nadama akan wancan ra'ayin da ya gino a kansa a farko. Da haka kenan za mu ga cewa bada da wannan ma'anan ya ƙunshi jahilci ga shi mai ra'ayin, ma'ana shi mai ra'ayin da abun ya bayyana masa wanda da bai sani ba, kaga kenan za mu ga ya jahilci ra'ayin farko, yanzu kuma ya zama na cewa ya riski wannan ra'ayi din na biyu. Da haka ya jahilci ra'ayin da yake a kansa cewa ba shi da kyau ko baya ɗauke da maslaha ko ba shi ya dace ba, wanda sai daga baya ne wani ra'ayi ya bayyana masa wanda ya zama na cewa ya gano cewa wannan ra'ayin shine daidai, wancan wanda yake akan sa ɓatacce ne mara kyau. Haka to gini akan wannan ma'anan.
Ba yadda za a yi wannan ma'anan ya zama da cewa wani mai hankali mai imani ya jingina wa Allah maɗaukakin sarki shi. Saboda mene? Yana lazimin sa shine jahilci. Jahilci kuma, kamar yadda muka sani, na ƙasa ne a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Shi kuma Allah maɗaukakin sarki ya tsarkaka daga dukkan wani abun da yake da na ƙasa a tattare da shi. Da haka Allah maɗaukakin sarki kamili ne, kammalalle ta kowane ɓangare. Duk wani abun da zai jawo a jingina wa Allah na ƙasa, ɓatacce ne wannan abun. Don haka albada da wannan ma'anan na cewa ra'ayi ya bayyana wanda da ba a san shi ba, wanda ya fi ra'ayin baya, wanda sakamakon sanin wannan ra'ayin na biyu aka yi nadama akan ra'ayin baya, wannan ba zai taɓa yiwuwa a jingina shi akan haƙƙin Allah maɗaukakin sarki ba. Don haka wannan yana iya yiwuwa ne a haƙƙin mutum. Mutum kuma dama ɗabi'i jiddan ya san wasu abubuwan, wasu abubuwan kuma ya jahilce su. Da haka ta yi wani abu ya ɓuya wa mutum, daga baya kuma ya bayyana masa, sai ya zama na cewa ya gano sabon abu da ya bayyana masa, wanda zai zama la'alla ya yi nadama akan ra'ayinsa na baya. Wannan a fili yake.